Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa ƙwararru a fannin tattalin arziki sun nuna damuwa kan sabon rahoton Bankin Duniya da ya gargaɗi cewa mutum miliyan 7 sun sake faɗa talauci a bara kawai a Najeriya. Har wa yau za ku ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta gayyaci Amaechi domin bayani kan Naira biliyan 166.6 da ba a saka a asusun gwamnati ba daga hukumar NPA. Har wa yau za ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce gwamnatin tarayya ba za ta sassauta ba wurin ƙoƙarinta na tabbatar da tsaro a Najeriya. Sannan idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa har yanzu ba a gano mutane 99 da suka ɓace ba bayan da wani bene ya rushe a Miami ta ƙasar Amurka. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar Turai ta UEFA ta daidaita darajar ƙwallayen wasannin gida da na waje. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkun su daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Ƙwararru a fannin tattalin arziki a Najeriya sun nuna damuwa kan sabon rahoton Bankin Duniya da ya gargaɗi cewa mutum miliyan 7 sun sake faɗawa talauci a bara kawai saboda ƙaruwar hauhawar farashi a ƙasar. Bankin ya ce a cikin watan Afrilun da ta wuce an samu hauhawar farashi mafi yawan da ba a taɓa gani ba a cikin shekaru 4. Rahoton na Bankin Duniya ya yi nuni da abin da ya kira da fitattun garan bawul na gwamnati da nufin shawo kan tasirin annobar cutar corona da kuma tallafawa wajen farfado da tattalin arziki, cikinsu har da matakan rage tallafin man fetur da daidaita farashin wutar lantarki, dukkansu kuma in ji rahoton don bunƙasa kafofin samun kuɗin shiga da nufin aiwatar da ayyukan da za su inganta rayuwar talaka ne. A ranar Alhamis wato 24 ga watan Yunin shekara ta 2021, jaridar Punch ta fitar da rahoto cewa ana binciken wasu biliyoyin kuɗi wanda hukumar tashoshin jiragen ruwa wato NPA ta ƙi dawo da su cikin asusun gwamnati. Jaridar ta ce Majalisar Wakilan Tarayya ta gayyaci ministan sufuri Rotimi Amaechi da shugabannin hukumar ta NPA su zo su yi bayani kan kashe naira biliyan 166.7. Kwamitin majalisa da ke binciken kuɗin al'umma ya bayyana cewa hukumar ba ta yi bayanin wannan kuɗi a takardun da ta gabatar a ƙarshen shekara ta 2016 ba. An rawaito cewa an aika wa babban ministan sufuri Sammaci ya bayyana a gaban kwamitin Honorable Wole Oke a ranar 8 ga watan Julin shekara ta 2021 domin a ji ta bakinsa. Da yake magana a ranar Alhamis, Honorable Wole Oke ya ce sun ɗauki wannan mataki ne bayan shugabannin na NPA da NRC sun ki amsa takardun da aka aika musu. 'Yan bindiga sun shiga wani otel a unguwar Tundan Maji da ke babban birnin tarayya Abuja, a inda suka ɗauke wasu mutane shida a ranar Alhamis. Jaridar Daily Trust ta fitar da rahoto cewa an je wannan otel ɗin ne bayan gari ya yi duhu sosai aka sace mutanen. 'Yan bindigan sun ɗauki kimanin mintuna 30 suna ta harbe-harbe ba tare da an iya yin komai ba. Daga nan sai suka tasa ƙeyar duk mutanen da suka kama. Rahotanni sun ce mazauna yankin Zuba sun shiga halin ɗarɗar a sakamakon abin da ya faru. Unguwar Tungamaje tana cikin inda ake fama da matsalar rashin tsaro sosai a yankin birnin tarayya. An daɗe ana kawo wa al'ummar yankin hari. Prince Frederick Adejo, wanda shi ne ya mallaki wannan otel ɗin, yana cikin waɗanda aka tafi da su. Adejo kuma yana da sarautar Omo Anu Aya na ƙasar Igala. Kawo yanzu waɗannan mutane da ake zargin masu garkuwa da mutane ne ba su tuntuɓi iyalan waɗanda suka ɗauka ba. Kakakin rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja, wato ASP Yusuf Mariam, ta tabbatar da wannan hari, sannan ta ce rundunar 'yan sanda suna ƙoƙarin ganin sun ceto mutanen ba tare da kokar zane ba. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce gwamnatin tarayya ba za ta sassauta ba wurin ƙoƙarinta na ganin ta tabbatar da tsaro a ƙasar nan. Osinbajo ya sanar da hakan ne a wata takarda da mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban ƙasan ya fitar a ranar Alhamis, wato 24 ga watan Yuni. Ya ce kasafin da aka turawa majalisar tarayya an yi hakan ne domin ƙarfafa rundunar soji da sauran hukumomin tsaro a ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasan, wato Osinbajo, ya ce wannan kasafin kuɗin yana daga cikin ƙoƙarin gwamnatin tarayya na shawo kan ƙalubalen tsaro da ya addabi ƙasar nan. Ya sanar da hakan ne a ranar Laraba, wato 23 ga watan Yuni, lokacin da Oluyin na Iyin Ekiti, Oba Adeola Adeniyi Ajakaye, ya kai masa ziyara har fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Akande ya ce ministan masana'antu, cinikayya da hannayen jari Otunba Niyi Adebayo da Sanata Opeyemi Bamidele sun halarci ganawar. Osinbajo har wa yau ya ƙara da cewa dole ne sarakunan gargajiya, gwamnatocin ƙananan hukumomi da na jihohi su haɗa kai da gwamnatin tarayya wurin shawo kan matsalar tsaro. Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan ya yi bayanin dalilin da ya sa ya zama wajibi Najeriya ta ci gaba da karɓan basussukan kuɗi domin aiwatar da ayyuka. Sanata Lawan ya ce bai tunanin ya kamata gwamnati ta ci gaba da tatsan 'yan Najeriya saboda irin matsin tattalin arzikin da ake fama da shi. Shugaban majalisar har wayo ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin da yake hira da manema labarai bayan ganawa da shugaba Muhammadu Buhari a fadar Aso Rock Villa da ke birnin tarayya Abuja. Lawan ya ba da tabbacin cewa majalisar za ta amince da buƙatar karɓan bashin da shugaba Buhari ya yi idan aka kawo dawo daga hutun watan Yuli. Duk da yawaitar satan mutane da ake yi a yankunan karkaran jihar Taraba, ana ci gaba da samun ƙarin mutane da ke shiga harkar noma a daminar bana, kamar yadda wani binciken jaridar North East Trust ya tabbatar. Rahoton binciken ya bayyana cewa ƙara samun tsadar kayan abinci da ake yi a faɗin jihar ya sanya mutane da dama shiga harkar noma duk kuwa da yawan satar mutane da ake yi, domin ko a bara ma an sace manoma da dama a gonakinsu, amma hakan bai karayar da gwiwar mutane daga ci gaba da sana'ar ta na duke ba. Ƙananan hukumomin da matsalar satar mutanen ta fi shafa a bara dai sun haɗa da Lau, Karim Lamido, Bali, Gasol da Ardo Kola. Wani manomi mai suna Malam Yakubu Bala ya shaida wa jaridar North East Trust cewa a bara da ƙyar ya tsallake rijiya da baya sa'ilin da yake noma a gonarsa, inda wasu maƙotan shi da basu yi sa'a ba sai da suka biya kuɗin fansa kafin aka sake su, amma ya ce duk da haka bai karaya ba domin ba shi da wani zaɓi na hanyar samun 'yan kwabbai in banda noman ba. Sannan la'akari da yadda farashin kayan abinci ke ci gaba da tashin gwauron zabi a bana, dukufa yin noman kawai shine mafita. Wani manomin kuma mai suna Mr. David Bulus shi ma ya ce duk da zuwa gonan a yanzu abu ne mai matuƙar hatsari musamman a ƙauyukan ƙayau, amma fa noman ita ce kaɗai hanyar da suke samun kuɗin shiga, kuma da ita ne za a iya samun wadatar abinci a yankunan karkaran da ma ƙasa baki ɗaya. To sai kuma labarin ƙetare, hukumomi sun ce aƙalla mutum guda ne ya mutu yayin da ƙasa ta binne wasu mutane da dama biyo bayan rushewar wani bene mai hawa 12 a yankin arewacin Miami da ke jihar Florida ta ƙasar Amurka. Zuwa lokacin fitar da wannan rahoto dai an iya zaƙulo mutane 102 daga cikin buraguzan ginin, sai dai akwai sauran kusan 99 da ba a iya gano inda suke ba, a cewar magajin Garin Miami Daniel Levin Cava, kuma ba a san adadin mutanen da ke cikin ginin ba a lokacin da ya rushe, sannan ba a iya gano dalilin rushewar ginin da ya shafi kusan rabin benen mai rukunin gidaje 103 da ke garin Surfside ba, wanda aka gina shi a shekara ta 1980. Hukumomin Paraguay sun ce daga cikin waɗanda suka ɓace sakamakon rushewar ginin har da 'yan uwan matar shugaban ƙasar waɗanda suka je a matsayin baƙin haure. To sai kuma labarin wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta UEFA ta daidaita darajar ƙwallayen gida da waje a gasar zakarun Turai, matakin da ta ce zai soma aiki a sabuwar kakar wasan da za a shiga ta shekara ta 2021 zuwa 2022. Matakin UEFA na nufin daga yanzu idan ƙungiyoyi suka yi kankankan wajen cin ƙwallaye yayin fafatawarsu a gida da waje, za a ba su ƙarin mintuna 15 ne domin sake karawa, idan kuma damar ta faskara sai a kai zagayen bugun fenariti, wato daga kai sai mai tsaron raga. Sanarwar da shugaban hukumar ta UEFA Aleksander Čeferin ya fitar a ranar Alhamis ta kawo ƙarshen muhawarar da aka share shekaru ana yi kan rashin adalcin da wasu ke zargin na tattare da dokar daga darajar ƙwallayen na ƙungiya ke ci a wajen gidanta. Tun a shekarar 1965 ake amfani da dokar bambanta darajar ƙwallayen gida da waje a gasar cin kofin zakarun Turai lokacin da ake kiran gasar da European Cup a Turance, kafin daga bisani a sauya sunan gasar zuwa Champions League a kakar wasa ta shekara ta 1992 zuwa 1993. To kuma iyakar labaran da muka tattara muku kenan a wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa ta shafinmu na YouTube, wato @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman wanda ta tace labaran Nasiba Adam Idris, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake mana fatan za mu yi ƙarshen mako lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.